Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da takaddama ke ci gaba da ɗaukar zafi kan wasu biliyoyin nairori da ake son an taya wa ofishin Nuhu Ribadu daga lalitar jama'a cikin harajin rabin kaso da babban bankin ƙasa ya ƙaƙaba wa abokan hulɗa. Kwamitin fadar shugaban Najeriya na yi wa tattalin arzikin ƙasa garan bawul ya fayyace cewa muddin ana fatan farfadowa daga mashasharar da tattalin arziki ya faɗa, dole ne sai an ƙara yawan harajin kayayyaki na VAT domin samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta gama shirya hujjoji da takardu domin gurfanar da tsohon ministan harkokin sufurin jiragen saman ƙasar nan Hadi Sirika da 'yarsa a gaban kotu bisa zargin badakalar kwangila ta sama da naira miliyan 2,000. Gabar da wasu kusoshin Kwankwasiya da masu ruwa da tsaki a kunshin gwamnati suka fara kokawa da yadda gwamnatin suke neman zama inuwar giginya. Gwamnatin Kanan ta ce kamata ya yi jagororin Gandujiya su nema wa mabiyansu makoma ba ƙoƙarin take nasu laifin na siyasa ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Ga dukkanin masu biye da kafofin yatsa labarai sun kwana da sanin yadda ake ta kace na ce game da ƙudurin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin babban bankin ƙasa CBN, wato dai wannan umarni da bankin ƙasar ya bayar ga sauran bankunan kasuwanci cewa su riƙa cajin rabin kaso, wato kaso 0.5 daga dukkanin kuɗaɗen da ake hada-hadar su a matsayin wani kaso da aka keɓance domin samar da cikakken tsaro ga asusan ajiya ta hanyar yaƙi da ayyukan zamba da damfarar intanet da wasu ɓata gari ke yi. Wasu rahotanni sun bayyana cewa waɗannan kuɗaɗe na cajin cyber security levy da yawan ya ta sama aƙalla fiye da naira miliyan 415,000 a kowane wata. Za a sarrafa su ne ƙarƙashin kulawar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Wanda hakan ya zo da wani irin ƙalubale na zargin wasu rukunin mutanen ƙasa suna faɗin cewa waiwayen a ci ne ake neman korar kare daga gindin ɗinya. Ko da yake dai gwamnatin ta hannun babban bankin ƙasar CBN ta sake fitar da wani sabon umarnin akan dokar cire waɗancan kuɗaɗe, tana faɗin bankuna su tsayarta su jingine wannan caji har sai nan da watan Satumbar wannan shekara. Amma dai ba cewa ta yi ta soke shi ɗungurungun ba, wanda hakan ya janyo tunziri daga mutanen ƙasa suna ganin cewa gwamnatin a kullum ƙarawa da ɓansu makuba take yi ta fuskar yawan wahalhalu maimakon kawo abubuwan da za su sauƙaƙa musu wannan kuncin rayuwa. Ana kukan targaɗe, Bahaushe ya ce sai ga karaya ta samu. A yau kuma sai muka wayi gari da labarin yadda kwamitin da fadar shugaban ƙasa ta kafa domin yin nazari kan yadda za a yi wa tattalin arzikin ƙasa garan bawul yana shelanta cewa dole ne fa sai an ƙara yawan harajin kayayyaki na VAT in dai ana son fita daga wannan ƙangi da tattalin arzikin ƙasa ya faɗa. Shugaban kwamitin Taiwo Oyedele shine ya fayyace hakan a lokacin da ake taza da tsifa kan yadda ake rabon arzikin da ake samu ta hanyar haraji tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, inda yake ba da shawarar cewa akwai buƙatar kuma ko da an ƙara yawan harajin na VAT a kuma rage yawan kasan da ake bawa gwamnatin tarayya daga kaso 15 ya dawo kaso 10. To amma duk wannan ba a nan gizo ke sakar ba, a mahangar tattalin arziki masana gani suke wannan gwamnati fa da alama ta shiga yanayin kusufi da kuma batan basira irin na mulkin siyasa. Ko da a cikin kalaman Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arzikin nan kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma FIDAC, ya ce muddin ba da gangan ake shirin ƙara wa talakan ƙasa wahala ba, to gwamnatin ta bar jaki ne kurum tana dukan taiki.
A mahangar tattalin arzikin ƙasa da ci gaban al'umma, ƙarin kuɗin haraji ƙunci yake kawa, talauci yake kawo, rashin aikin yi da rashin zaman lafiya yake haifarwa. Shi yasa muke ta faɗa, gwamnati idan so kike kuɗaɗen da ke samu su daɗu, to ki faɗaɗa komar harajinki. Waɗanda ba sa cikin komar biyan haraji a shigo da su, waɗanda ba sa biya bisa ƙa'ida, masu ɗabi'ar ƙwange ko abin da ake cewa tax evasion, gwamnati ki ƙoƙari ki ɗauki matakan daƙile wannan abin. Kuɗaɗe da suke zirarewa ta inda bai kamata su zirare ba, gwamnati ki daƙile wannan abu. Kuma za ka ji a cikin sanarwar kariyar da suke bayarwa, wai so ake yi a yi wa ƙananan hukumomi ƙari. Gwamnatin tarayya tana ɗaukan kaso 15, wai so ake a mai da shi kaso 10, kaso 5 ɗin a ƙara ƙananan hukumomi. Tambayar a nan shine, a can baya da aka ɗauki kuɗaɗen aka ba su, me ya amfanar da al'ummar Najeriya? Kamar wannan harajin ne wai da ake kira da cyber security transfer levy, shi ma idan ka ɗauke shi, tambayar da al'ummar Najeriya suke yi, shi kuma wancan abin da ake cewa electronic money transfer levy, shi kuma wannan na menene? Idan ka ɗauki kuɗaɗen da ake karɓa a hannun bankuna su kansu, akwai abin da ake cewa information technology. Duk in ka ɗauka za ka ga abu ne guda ɗaya. Kuma abin da 'yan Najeriya muke ƙara tambaya, wai ina maƙudan kuɗaɗen da aka ware wa ofis ɗin shi National Security Advisor ɗin domin ba da kariya ga kutse na yanar gizo-gizo, abin da ake cewa cyber security? So kawai a taƙaice, gwamnati ta yi taka tsantsan. Idan ba haka ba, waɗannan abubuwan za su haifar da matsaloli, domin in harajin yayi yawa na kayayyaki, to cinikayya za ta ja baya. In cinikayya ta ja baya, rashin aikin yi da abubuwa masu kama da haka zai daɗu a cikin al'umma.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. A gabar da masana ke ganin wayan a ci ne ke sa a kori kare daga gindin ɗinya, hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa tana ci gaba da fafatawa da waɗanda ake zargi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, inda a wannan taƙi take sanar da cewa ta gama shirya hujjoji da dukkanin takardu domin gurfanar da tsohon ministan harkokin sufurin jiragen saman ƙasar nan Hadi Sirika a gaban kotu domin ya girbe abin da suke zargin ya shuka na badakalar kwangila ta sama da naira miliyan 2,000. Hukumar ta EFCC dai ta ce zuwa ranar Alhamis ɗin nan za ta gurfanar da Hadi Sirika da 'yarsa mai suna Fatima da Jalam Hamma da kuma wani kamfani mai suna Aldurak Investment Limited a gaban babbar kotun birnin tarayya Abuja da ke Maitama ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Silvanus Oji. Wala Allah a rarrabe gaskiya kan zargin da ake musu na amfani da damar su tare da karkatar da akalar waɗancan kuɗaɗe. To wannan kenan. Har yanzu dai ana ci gaba da musayar muhawara tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da kuma masu kare gwamnatin Uba Sani mai ci, wato magajin buzinsa, akan zancen takaddamar bashi mara kan gado kenan da ake zargin tsohon gwamna Nasiru El Rufa'in ya ciyo zamanin da ludayinsa na kan dawo. Wanda idan muka yi waiwaye kan wasu kalamai na baya-bayan nan da tsohon gwamnan ya yi, za mu gane matsayin jihar Kaduna a mahangar tarihin ciwo bashi cikin wannan ƙasa, wadda ya ce jihar Kaduna ita ce ta biyu a jerin jihohin da suke da bashi mafi nauyi, a don haka ba sabon abu ba ne cin bashi, illa dai ciwowa a kasa yin aikin da ya dace da shi, sai dai ya fada aljihun babba da jaka.
Babban laifi shine ka ci bashi ka yi amfani da shi wurin sayan shinkafa da wake wanda mutane za su ci su je bayan gida su baza da shi. Amma in ka sai cika bashi wanda zai yi infrastructure, wanda zai kawo wanda za su kawo jarinsu, zai kawo haraji, za ka biya bashin cikin sauƙi. Abin da muka yi kenan. Kuma mu ai lokacin da gwamnatinmu, kuɗin mai ya faɗi ƙasa zuwa dala 26 kowane gangan mai, babu kuɗin. Kuɗin shiga da muka shigo gwamnati ba a tara abin da ya kai naira biliyan 1 a wata. Yaya za mu yi wannan ayyuka? Ga makarantu muke so mu gyara, ga asibitoci, ga hanyoyi, ga abubuwa da an yi shekara da shekaru ba a yi ba, ga pension ma na da gratuity na naira biliyan 15 da aka bar mana, ga bashi na 'yan kwangila naira biliyan 23 suka bar mana. Me yasa suka bar bashin nan? Domin a lokacin su gangan mai sai da ya kai dala 100, saboda haka suna da kuɗi. Kuɗin da Makarfi ya samu a shekaran shi 4 na ƙarshe ya ninka kuɗin da mu muka samu a shekara 8 ɗinmu sau huɗu ko biyar. Mun ci bashi, amma duk wanda ya shigo Kaduna ya san an amfani da kuɗin. Science secondary schools guda shida sababbi muka gina. Me yasa kuma duk da irin wannan kuɗin suka je suka ci bashin? Ai sun ci bashin. Me suka yi da shi? Su gaya mana me suka yi da nasu bashin. Mu ko duk abin da muka karɓa za ka gan shi a ƙasa. Mun ci bashi, gaskiya ne.
Amma abubuwan da muka yi zai biya bashin ba tare da mutane sun damu ba nan gaba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowane wata ana karɓar naira miliyan 900 zuwa biliyan 1 kuɗin shiga da muka shigo shugabancin nan. Yanzu fa kowane wata ana samun naira biliyan 4 zuwa biliyan 5 kowane wata. Mun ba mu ƙara haraji ba. Sun ce wai muna haraji. Wa muka ƙara ma haraji? Ba mu ƙara haraji ba, mu sata kawai muka rage, muka hana. To duk waɗannan abubuwa mun yi, mun yi shiru, domin mu a ganin mu in aka ce an gama zaɓe ka zama shugaban kowa. Saboda ka ce kana nuna wannan ko wannan yayi kaza, bata lokaci ne. Kai aikin da ke gaban ka mutane su gani. Abin da muka yi kenan. Saboda haka mun ci bashi, amma ga aikin. Kuma a je a tambayi 'yan kwangilan mu, shin 'yan kwangilan mu in aka ba su kwangila suna zuwa su samu gwamnati ce za su ba shi ihsani 'Yan kwangilan mu yawanci ba wanda ya taba gani na, ban ma san su ba, domin ni ba gwamna bane mai bada kwangila, kwamishinonin mu da sauran mutane ke bada kwangila.
na goro?
Kuma ba mu cewa a ba mu 10%, ba haka muke ba, ba aƙidan mu kenan ba. Domin muna tsoron ran da za mu tsaya gaban Allah mu yi bayanin me muka yi. Ba dama ka kalli Allah ka ce mishi ka karɓi 10%. Ba ma son haka. Masu abin da suka saba kenan, ba ma 10% suke karɓa, wani lokaci 90% ake karɓa. Akwai hanyar nan da muka gina ta Waf Road, muka yi dualizing ɗinta, an ba da aiki, an biya wani naira miliyan 534 ya yi aiki, an fidda kuɗin an yi aikin, mu muka yi. Wanda aka ba kuɗin ya mutu, da muna so da mun bi shi tun da ran shi, ce ba ruwanmu, ya wuce. Wanda ya bayar daban, wanda ya ci haramun daban, mun bar su da Allah, bari mu yi aikin. Duk wayannan abubuwa mun sani, ba ma magana ne, domin ba shine gwamnati ba, ba shine shugabanci ba. Amma duk wanda ya yada girman shi yana ƙananan maganganu, wallahi za mu tona mishi asiri kuma za mu taka mai birki. Duk wanda ya ce kule, Nasiru El-Rufai zai ce mishi cas, kuma su yi hankali. An cuci al'umma, an damfare su, an yaudare su, amma mun wuce nan. Mu shugabanci tsakaninmu da Allah muke yi, amma ba za mu yadda wai dan mun yi shiru mayaudara, 'yan damfara, barayi zo suna irin wannan maganganu mu basu ba. Wallahi su yi hankali, su yi tsit kafin zaɓen nan.
Malam Nasiru El Rufa'i kenan, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Aikin gwamnati dai, kamar yadda aka sani, yana samun saiti da hawa kan turbar ƙwarai ne idan aka ce akwai majalisa mai numfashi, numfashi irin na iskar yanci, ba majalisa da ake wa kirari da 'yar amshin shata ta tarin masu ɗumama kujera da kasafta kuɗin jama'a ta haramtacciyar hanya ba. Ko da yake dai, ko da a ƙarƙashin wannan gwamnati da ke mulki a matakin tarayya, akwai wasu daga cikin wakilan majalisa da suke son a riƙa jawa ɓangaren zartarwar linzami, amma sai wasunsu suka tsinci talatar su a Laraba, wanda har ma aka ce an dakatar da wasunsu tsawon watanni saboda sun ce kurum a gyara ko don samun daidaito da adalci wajen sarrafa dukiyar jama'a ba tare da ana karkatar da ita zuwa wani ɓangare na ƙasar nan ba. Ko da yake su ma wakilai da ake zargin suna ɗaurewa ƙarya gindi a zauren majalisar, wani rahoto ya fayyace cewa bayan jarin da suka zuba aka zaɓe su da suke son mayar da uwar kuɗi, ba su da burin da ya wuce gwamnati ta zo da tsarin kashe mu raba tsakaninta da su. Shi yasa aka ce jagoran gwamnatin ma ya sahale an bawa kowane sanata tallafin rage raɗaɗi, wato palliative allowance, kimanin naira miliyan 200, sannan a bawa kowane ɗan majalisar tarayya naira miliyan 100 shi ma domin ya rage raɗaɗi. Mai sauraro, adadin yawan wakilai da sanatocin da suke wannan cambobi guda biyu shine zai baka cikakken lissafin biliyoyin kuɗaɗen da aka kashe domin jika musu wancan makoshi. Shi yasa wasu ke ganin cewa idan baki ya ci, dole ido ya ji kunya. Shin ko talakawa sun fara gane inda gizo ke sakar game da nagartar wakilan da suke turawa wancan zaure? Yanzu dai cikin waɗanda suka bakunce mu a shirinmu na yau akwai Babawo Kazaure, wanda ke cewa nasa sanatan yana cikin rubabbun wakilan da suka janyo wa talaka faɗawa wannan waƙi'a.
Dibi halin da 'yan Najeriya suke ciki yau, talaka mai ma ya yi tsada, zumunci ya yanke. Ka dubi duk wannan wahalhalun da ake ciki, amma ka taɓa ganin Wali ya tahi a majalisa ya ce a cire tallafin mai ko a taimaki 'yan Najeriya? To duk abubuwan da Wali yake tahi a majalisa ya yi magana a kansu, mu mutanen Jigawa Northwest ba shi muka tura shi ba. Shi yasa muke ta kalubalanta. Abinda zai baka mamaki, duk wasu mutane masu daraja da suke jikin Wali sun bar shi. Yanzu dibi Alhaji Bashar Shofoliyo Magama, dibi abin da ya faru, mataimaki ne na musamman ga hi Sanata Wali, amma ya rubuta ya ajiye motar da Wali ma ya bashi ya maida mai aikin su kutum ya dungurar ya tafiyarsa. To yasa nake kira ga Sanata Wali, daman na sha magana, shi tsohon ma'aikacin gwamnati ne, biro da takarda.
Ya sani. To ina gaya wa Wali, to ya ajje komai ya taho, ni Babawo na yadda zan koya mai siyasa, amma fa ya yi hankali, duk wa'annan da yake tare da su bisa zargi, wallahi duk su suke lalatawa siyasar gidan Wali daraja.
Matashi Babawo Muhammad Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. A yayin da mutanen Jigawa ke ƙalubalantar wasu sanatocinsu, su kuwa mutanen Kano ta tsakiya shigowa suka yi domin bayar da kariya a ga nasu sanatan, wato Rufa'i Sani Hanga, akan sukar da yake sha a kwanakin nan saboda ya bayar da tallafin tukwane da likafanin makabartu, da wasu ke fassara shi cewa yana cikin waɗanda suka kasa sauke amanar wakilci, kuma dalilin haka talakawa ke gamuwa da ciwon damuwa suna mutuwa, bayan kuma ya zama silar kai su kushewa ne sai yake ba da tallafin tukunya da likafani da za a binne su. A cewar Zahraddin Kabara, 'yan gaza gani ne suke neman kawo rudani cikin wannan lamari, amma in ba haka ba sanata ya sallami rayayyu, shi ya sa ma a yanzu ya fara waiwayar matattu.
Yanzu ba ma iya rayayyun ba, har da matattu. A wancan lokacin tsohuwar gwamnati a kankana suka ringa zuba akan matattu, suka ringa sai da labuka, suka ringa sai da gonaki. Ɗan makabartu nan mutane suka ringa saiwa. Yau ga sanata ya ce a bada likafani, a bada tukunya, sannan ya ɗauki katafariyar motar gawa ya bayar. Amma wasu mutane sun zo suna wasu maganganu. Inda alherin za ku faɗa lokacin da aka ɗebi yara aka ba su aikin 'yan sanda su sama da 30, sai ku zo ku faɗi wannan alherin, ko ku faɗi makarantar Shababu da aka gina a ƙaramar hukumar Dala, ko ku faɗi ɗalibai da aka ɗiba aka kai su makarantar Polytechnic, ko ku faɗi ɗalibai da aka kai makarantar CAS, ko ku faɗi wanda muka yi registration a makarantar BUK. Yanzu ma akwai wanda suka kawo ƙorafi na magana gyaran transformer, kuma da ƙarfin ikon Allah za mu gyara wannan transformer.
Kana faɗin haka, wani zai iya cewar wannan abubuwan duk da kake zayyanawa kamar ba shine aikin sanata ba ai.
Duk da ƙorafi 'yan mazaɓarsa suka kawo masa, kuma ya biya wannan ƙorafin. Banda mutane an zarme da san duniya ma, amma ka ji wani ya fito yana faɗa wasu maganganu. Yau sanata ya nuna shi mutum ne mai imani.
Ba a sauke abin da yake wajibi ba sai a tafi abin da yake wanda ba shine wajibi ba.
Mai girma sanata ɗaya ɗaya da ce wanda bai sauke ba, kuma ita ma aka bi shi a hankali a hankali, wala kowa zai dandali roman demokradiyya. Duk wani sanata da ya a Kano Santar yanzu, waye ya kai Sanata Rufa'i Sani Hanga aiki a Kano Shi ma ya yi abin da ya jagora, kuma da sungun Sanata Rufa'i Sani Hanga yanzu ya zo ya ɗora a inda aka tsaya.
Da jagoran ku Kwankwaso.
Matashi Zahraddin Kabara kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Da yake dai kowane mulki yana da wa'adi, kuma abin da duk mai mulkin ko wakili ya yi kan girba idan lokacin zaɓe ya zo. Wataƙila wannan lissafi yana cikin abubuwan da ake sakowa cikin ma'auni dangane da rikicin siyasa da ke ɗaukar hankali a yankin Dawakin Kudu da Warawa tun bayan faɗuwar mai gidan ruwa Mustapha Bala Dawaki. Ga dai Abba Kabir, lakabin Abba Loti, ɗauke da tambihi.
Abinda wannan tsohon ɗan majalisa faɗaɗɗe ya zo yana ta wani sumbatu na mun dawo da shi gida, sakamakon kuma laifinsa ne baya mu'amalantar mu, baya ɗaukar mu da muhimmanci mu masu ci masa zaɓe, musamman duk zaɓe ukun nan da ake yi, musamman 'yan ƙaramar hukumar Warawa suna kawo Warawa, mu 'yan Dawaki ta Gabas muna kawo masa Dawaki ta Gabas, amma inda ya je ya ware yake yi musu aiki, su suka kare shi. Saboda mu a madadin 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, maza da mata, yara da manya, muna kira da 'yan Warawa su fito da ɗansu 2027, mu ma za mu saka musu alkhairi da alkhairi. Sakamakon haka wannan ɗan majalisa ya tafi kenan. Duk wannan gaishe-gaishen da yake yi shine can, shine can, duk daga baya kenan. Wani irin gyara ne ba mu yi masa ba tun yana kan kujera? Ya ci amanar mai gidan kwai, ya ci amanar marigayi a Yanusa Daba, ya ci amanar 'yan dangwale, 'yan demokuraɗiyya waɗanda suke iya ci masa zaɓe, 'yan dangwale, 'yan tsatsan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Gaba ɗayanmu mun dawo daga rakiyar Mustapha Bala Dawaki. Ɗan Warawa, muna muku albishir, bi iznillahi fito da ɗanku na ƙaramar hukumar Warawa, ko daga wace mazaɓa ya zo, mu kuma bi iznillahi za mu bi shi, ba shi gudunmawa kamar yadda kuma kuke ba mu gudunmawa a baya.
Matashi Abba Loti kenan, ɗan siyasa a yankin Dawakin Kudu da Warawa. Nan gaba kaɗan za mu shiga cikin sha'anin siyasa mai alaƙa da buƙata, wacce aka ce dan riba ake kasuwanci, kuma kowane gida tsakanin manyan gidajen siyasa biyu a Kano ke goranta wa juna akan yadda mulkin ke zama yau mabiya da suka wahalta inuwar giginya. Amma kafin nan bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso domin ɗaukar kalaman Honorable Hassan Garban Ƙauye, wato tsohon shugaban wannan ƙaramar hukuma kenan, yayin saukar karatun Alƙur'ani a wata makarantar Islamiyya ta Nurul Khairat da ke Mariri, har yake bayar da tallafin ₦500,000 domin ci gaba da yi wa ilimin addini hidima.
Ina taya ku murna da wannan ni'ima da Allah ya mana. Muna fata za ku kyakkyawan amfani da wannan ilimi da kuka samu domin yaɗa shi ga 'yan baya don su samu kamar yadda aka yaɗa kuma kuka samu. Muna gode wa shugabannin wannan makaranta da malamai baki ɗaya da irin ƙoƙari da kuka yi, kuka tsaya tsayin daka har wannan yara suka samu wannan ilimi. Kuma muna gode wa shugaban kwamitin dattawa da 'yan kwamitinsa, baban Malam Sarki Sani, da irin yadda yake ta ƙoƙari a wannan gari da kewaye domin samar da ilimi da tarbiyya da 'ya'yanmu da ƙannan mu ma dukkan mun ci moriyar irin wannan al'amari da suke gabatarwa tun a baya. Muna zuwa mun kore, Allah saka muku da alheri. Kuma muna fahimtar dama muna kira da al'umma ba ci gaba da yin addu'o'i na zaman lafiya da ci gaba a wannan jiha tamu da ƙaramar hukumar mu da ƙasa baki ɗaya. Ba shakka al'umma ana cikin yanayi, ma Allah subhanahu wataala ne kaɗai zai kawo ɗauki, zai gyara, ba wani ɗan adam ba.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Da wannan ne kuma za mu dawo cikin lamarin mulkin Kano a matakin gwamnatin jiha, wadda wasu bayanan ƙarƙashin ƙasa suka fara haska cewa zaman haƙuri fa kawai ake yi. Wasu daga cikin ƙusoshin gwamnatin kansu sun tabbatar da cewa an ci gari ne da su kurum. Amma dai a yanzu an bar su da ɗan kucurin bawa, wato dai sun tura motar ta tashi kuma ta bulbule su da hayaƙi. Wannan ƙorafi dai ba ga iya 'yan siyasa na ƙasa-ƙasa ba, hatta kwamishinoni akwai waɗanda suka buƙaci kowane gauta ya saka ya suna, sun tabbatar da cewa mukaman da aka ba su ma tamkar zaman kare a karofi suke yi, ba rini ballantana matsa, domin gwamnatin bata karkato da hankalinta ga ma'aikatansu ba, ballantana su hidimta wa mutanen jihar Kano daidai da yadda ake tsammani. Baya ga korafin ware 'yan bora da 'yan mowa duk a cikin wannan gwamnati tsakanin kusoshinta ta fuskar sakin kuɗaɗe domin yi wa jama'a aiki, hakanan akwai koken da ke fita daga bakunan sarakan yaƙi da suke cewa ko da a fage na naɗe-naɗen mukamai igiyar zato ce kawai aka ɗaure su da ita, kuma tsawon lokaci kawai ce masa ake yi ku jira muna sane da ku. A gefe guda kuma gashi an ɗebo 'yan hamayya da suka yaƙi gwamnatin ana maishe su 'ya'yan mowa, wanda hakan suke ganin in dai ba tsananin rashin rabo ba to bai kyautu a ce gida bata ƙoshi ba ana kaiwa dawa. Irin wannan lafazi na jakin bene tsakanin kusoshin gwamnatin zuwa kan mabiya da abokanan sirrinsu yakan fito ta inda ba su yi tsammani ba, kuma wata majiya ta gaya wa kowane gauta cewa shi kansa jagoran gwamnatin ya fara samun irin wannan korafi. Ma'ana dai gwamnatin ta san cewa akwai waɗanda suke koken yadda ake nuna wariya da kuma fifiko tsakanin abokanan tafiya. Sai dai yiwuwar ɗaukar matakin gyara ne kuma a nan gizo ke sakar zai yi wahala ya zo cikin sauƙi ba tare da yin ɓari ba, domin ko a cikin gidan akwai masu ƙarfafa zargin cewa gwamnan ma yana da kafi gwamna da yake bashi umarni kan wasu muhimman abubuwa da ya kamata a yi cikin da'irar mulki. To amma duk da wannan yanayi na zaman aisha'ani ta ciki na ciki tsakanin gwamnatin da mabiyanta, gwamnatin tana ganin ƙarshen rashin kishin mabiya da nema musu makoma ya ƙare kan tsohuwar tafiya ta Gandujiya cikin APC. Babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai Bashir Sanata shi ke fayyace hakan, yana faɗin gwara ma wata wainar ba ta wake ba.
Kira ga dukkanin jagorori da shugabannin jam'iyyar APC da lallai lallai su gaggauta waiwayar matasan 'yan kasuwarmu na jihar Kano, musamman waɗanda suka rinƙa wa romo ya dahu nama ɗanye, suka rinka karɓe musu kuɗaɗensu da sunan Gawuna zai zo, in Gawuna ya zo za a cusa su a ƙunshin gwamnati, wanda muka rinka jan hankalin matasan mu cewar Gawuna is not coming, suka ƙi yadda, suka rinka ciko a tudu, suna yankawa kare ciyawa, suna dafawa raƙumi shayi, wanda gashi nan yanzu an yi bawan ba ƙanin karatun ɗan kama. Ba ma su da suka rinka narka dukiyarsu da sunan Gawuna is coming ba ne suka yi asara, a daidai da shi Gawunan da suke yin hidimar domin sa yanzu bai san inda ya dosa ba. Ya kamata a ce tuni an gaggauta nema masa makoma, amma sai budin-budin ake yi, wanda shi gogon an kawo kujerar minista ya karɓe ya ba kawar yarsa, ya je ya nema kansa makoma ya zama kantoma. Baya ga haka an kuma kawo wata kujerar ya ɗauka ya ba ɗan kawar goggo, an kuma kawo wata kujerar ya ɗauka ya ba ɗansa ɗan lela ɗan gata. Tsari ake na daga ƙauri sai gwiwa. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da ya kashe APC a jihar Kano, saboda son zuciya kansu kurum suka riga suka sani.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamna Abba Kabiru Yusuf a harkokin yada labarai. Wataƙil kalaman nasa suna kan layi idan an yi la'akari da wani mataki da wasu hadiman APC suka ɗauka na sauya sheƙa zuwa NNPP Kwankwasiya a mazaɓar Challawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Jagoransu wanda tsohon kansila ne a wannan mazaɓa, Honorable Magaji Alasan Challawa, ya yi ƙarin haske kan dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Muna tafiya a jam'iyyar APC da ni da jama'a ta.
Ga baki ɗaya, sakamakon tsawon shekara 3 an san gwagwarmayar mu, an san gudunmawar da muka bayar a mazaɓar Challawa, amma ba a ba mu fawa a ko a cikin jam'iyyar nan ba. Babu kamsila, babu supervisor, babu SA, babu wata girmamawa tsawon shekara 3 nan. Shine muka yanke shawara da ni da jama'a ta gaba ɗaya mu koma jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Akalla yanzu mun fito mu 40 ga membership ɗinmu na APC, mun danka wa shugaban jam'iyya na mazaɓar Challawa, zai ba mu kati na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mu 40 ɗin nan. Sannan kuma mun buɗe santoci guda huɗu na karɓar 'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Tsawon wata 6 za mu ci gaba da karɓar katin su, muna ba su kati na jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Nan da wata 6 ba za ka samu ɗan jam'iyyar APC a mazaɓar Challawa ko da ƙwaya ɗaya ne.
Honorable Magaji Alasan kenan, tsohon kansilan mazaɓar Challawa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.